Na rantsi da Allah, Allah sai ya sussuka shi a wutar jahannama. Yana nan ya dage, duk wani hadisi ya ɗauki Bukhari, littafin Bukhari, ya ce littafin banza na littafin ƙarya, ya wulaƙanta Sahihul Bukhari, ya gaya mar baƙaƙen maganganu nan a intanet. Matasan mu kuna kallon sa. To wallahi ku yi hankali da wannan mutum. In kana neman cikakken ɗan iskan malami a Najeriya, in ka samu wannan, na rantsi da Allah ka gama. Yana nan ya dage ka'in da na'in cewa duk hadisan Annabi ƙarya ne. To Abdul Jabbar ma yayi ya gama, kuma ya tafi kurkuku. Wa alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin, sai Allah ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina. Wallahi ku yi hankali da wannan mutum. In kana neman cikakken ɗan iskan malami a Najeriya, in ka samu wannan, na rantsi da Allah ka gama.
Ni kuwa a fahimta ta, idan haka na neman tsinannen malami wanda bai da albarka, wanda Allah ya tsine ma albarka a Najeriya, to ka samu ɗaya daga cikin malaman da suke cin mutuncin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka ja layi. Idan kuma kana neman tsinanne na ƙarshe, ka samu malama da suke yi wa Allah da manzansa ƙarya, suna jingina maganganu na ƙarere, cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine ƙarshen mafi tsinuwar, mafi lalacewar malami. Wato yanzu a hujja ta ƙare kenan ko? Yanzu hujja ku ta kuma kawai zagi da cin mutunci. Yanzu zagin ma da cin mutuncin ma ya kusa ya zamto tarihi. Kun ga cewa ba zai iya ba, za ku ɗauko gwamnati ta shigo don ta taimaka muku. To ba zai yi ba, ko riga da kun makara. Eh, kun makaro. Tun kuna zagi, kuna cin mutunci, yanzu kun fara ƙoƙarin shigo da gwamnati wai a je kotu. Me za a je a kotu? Kawai magana ce ta hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku zo da hujjojinku in kuɗin masu gaskiya ne. Waɗannan rubabbun hadisan, waɗannan tsinannun littafan hadisan da kuke jingina su zuwa ga addinin Musulunci, kuke cin mutuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ji ba, bai gani ba. Kuke cin mutuncin matansa, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuke cin mutuncin sahabbansa, ba su ji ba, ba su gani ba. Wallahi ritaya ku ta zo ta tabbata. Gwamnati ba ruwan gwamnati. Kuma yanzu lokaci ya riga da yayi. Yanzu in ba da kiki mara kan gado ba, babu wanda zai ƙara yadda da wa'annan ƙarerayin da sunan wai hadisan Annabi ne. Ba Annabi ya yi su ba, ba ruwan Annabi da wa'annan. Bayan wafatin sa ne kuma kirkira mai wa'annan ƙarerayin, ba ruwansa. Domin babu ta yadda Allah zai yi addini da mafarki, a ce wai wani ne bayan wucewar manzon Allah zai zauna ya kwanta wai ya mafarkin cewa wai ya rubuta hadisi. Kai da kanka yi wannan magana.
Asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kadewa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kade mashi, yana kade mishi. Sai ya je gurin malamin shi, sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lalle abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin bane. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa.
To jama'a, kun ji daga inda shi malamin nasa ya samu lasisin zaunawa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wai ya kwanta ya yi mafarki, ya tashi ya ji an fassara mashi. Wai sannan ne zai zo ya ƙarasa wani aiki na addini da Allah bai kammala ba. Wanda tun annabin na rai Allah ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce al-yawma, a wannan yinin, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a wannan yinin, a wannan ranar, ni Allah na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma ni Allah na yardar muku, na yarje muku musulunci ya zama shine addininku. Sannan zai zo ya ce shine zai rubuta muku hadisi, wai shine zai zo ya kakkaɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaryar shi. Kuma ka sani, kafin magana zuwa kotu a zauna a yi muƙabala da ni, a'a, malam yana bin ku bashin hadisai guda 10, suna nan har yanzu cikin ku ba wanda taɓa attempting ya amsa su. To da haka ku zo ku fara fiddo da tambayoyin da aka muku akan wannan hadisan guda 10.
Cikinsa akwai hadisin da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya rasu ya bar mayafinsa na kwanciya jingina a hannun wani Bayahudi, saboda ya anshi bashin sha'ir kwano 30 na abinci. Ku zo ku mana bayani wacce aya ce wannan hadisin ya zo don ya fassara. Daga ciki wannan hadisin da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya aure Aisha tana a shekara 6, ya kwanta da ita tana shekara 9. Shi ma malam ya jefa ma ƙalubale, ku zo ku faɗi wacce aya ce wannan hadisin ya zo don ya fassara, in dai har hadisan suna fassara Qur'ani ne, in dai dama ba kun kirkire su ba ne don cin mutuncin manzon Allah ba. Hadisin ku ke cikin Muslim da ke cewa wai Annabi sallallahu ya nemi dama ya nema ma mahaifiyar shi gafara, wai Allah bai bashi wani damar ba. Shi ma ku zo ku ba mu ayar da ya zo ya fassara. Sa'annan hadisin da ke cewa wai wani ya zo tambayar Manzon sallam ina mahaifina, ya ce babanka yana wuta. Bayan ya tafi sai ya kira shi, sai ya ce lallai babanka da mahaifina suna wuta. Mun jefa mu ƙalubale, ku zo ku ansa mana wacce aya ce wannan hadisin ya zo don ya fassara. Ku zo ku fassara mana mu ji wacce aya ce wannan hadisin yake fassara. So kun ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, wai wa'annan hadisan su ne bayani. Ku zo ku yi mana bayanin wacce aya ce fassara. Duka malam yana bin wannan kalubalen, kuma ba mu yadda ai wani zama ba sai an fara amsa wa'annan amsoshin, sai an fara amsa wa'annan tambayoyin tukuna. Haka zalika hadisin da ke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsiraici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai yayi tsiraici a ɗakin Ka'aba sanda ana gini. Muna tuhuma ku, ku zo ku nemo mana ayar da wannan hadisin ya fassara. Kuma duka wayannan hadisan suna cikin littattafan ku na Bukhari da Muslim. Hadisin da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye, ku zo ku nemo mana ayar da wannan hadisin ya fassara. In dai kuna so a zauna a kotu, a zo a zama mukabala. Farko kenan. Yanzu duk wannan kazantar da aka jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan janabinsa, aka jingina ma matansa, aka jingina ma sahabbansa, aka wulaƙanta mahaifansa, daga fito ka ce yau Bukhari da Muslim ƙarya suka yi, gara ka ce eh, haka ne ga Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin, sai Allah ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina. Duk wani ɗan iska ku rabu da shi, Allah zai ɗauki mataki.
Dan Allah ka kalli wata aya da ya kawo, shi kanshi bai san ina zai manna wannan ayar ta aiki ba, kawai daɗin magana. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin, Allah ce kazalika naf'alu bil mujrimina. Wai wannan wai zai manna ne ga malam, tunda malam ya ce kai abu Qur'ani, kada a da komai in ba Qur'ani ba. To ƙarya kake yi. Wannan aya kuma bayan ta ka ji abin da Allah ya fara faɗi dan ka san da suwa ake magana akan ire-iren ka ne masu yi ma Allah da manzansa ƙarya. Allah ce wa wailu yawma idhil lil mukazzibin, sannan sai ya kawo wannan maganar alam nuhlikil awwalina, cewa ya farko wailu yawma izin lil mukazzibina, azaba, narkon azaba, balbalin bala'i a wannan yini ya tabbata akan masu ƙaryatawa. To ni yake sai mu kuma sai mu ga suwaye masu ƙaryatawar. Mu da muka ce Qur'anin Allah shine kaɗai littafi, ko da kuka ce ba zai isa ba sai an haɗo da littafin Bukhari da Muslim. Kuma cikin Suratul Araf Allah ke cewa innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Allah sai ce wa kazalika najzil mujrimina. Wannan almujrimina inda kace kazalika naf'alu bil mujrimina ta ƙara dawowa. Allah ya tafsirin suwaye mujrimai daga cikin ababai, daga cikin laifuka da Allah yake ambata mutum ya zamto mujrimi shine tsaka ji wannan ayar. Allah yake cewa innal ladzina kazzabu bi ayatina, lalle wa'annan suka ƙaryata da ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma sannan suka yi girman kai akan ta, la tufattahu lahum abwabu samai. Allah ya ce wa'annan ba za mu buɗe musu ƙofofin sammai ba, wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai ranar da raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Allah ya ce irin wannan hukuncin wa kazalika najzil mujrimina, irin haka ne muke sakan yawa mujrimai. Amma kaji ya ɗauko waccan ayar da Allah yake magana akan ire-iren su masu yi wa Allah ƙarya, masu ƙaryata abin da Allah ya saukar. Yana nema ya jingina ta ga wanda suka ce su Allah su guda ɗaya ne, littafin su ɗaya, annabin su ɗaya.
Haka zalika, ƙara kuma cikin Suratu Yunus, nan ma Allah ya ƙara baka tafsirin suwaye ne mujrimai. Wannan da kawo ayan nan da ke nema ka jingina ta akan kawai mun ce littafin Qur'ani ne kai littafin addinin Musulunci. Nan ma Allah ya ƙara amfani da kalmar da ya tabbatar maka ire-iren ka ne mujrimai. Allah sai ke cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayatihi. Sai ya ce ƙarshe, innahu la yuflihul mujrimun. Innahu la yuflihul mujrimun. Faman azlamu, wane ne mafi girma ga zalunci? Wane ne a duk duniya fa kowa girma katan azzalimi, ya fi kowa zama katan azzalimi, in ji Allah? Ya ce mimman iftara ala Allah kaziba, daga wannan da ke kirkira wa Allah ƙarya, ire-iren kamar cewa annabi ya ce, ya ce, ya ce, ya ce, alali in an ce nuna wurin cin Qur'ani kuma babu, nuna inda Allah faɗa babu. Ire-iren ka ne makaryata. To da kai Allah ke wannan magana. Sai ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata da ayoyinsa. Sai ya ce innahu, yadda lamarin yake, la yuflihul mujrimuna, masu laifi mujrimai ba sa taɓa cin nasara. To ka ji waccan aya da ka ɗauko a matsayin wai hujja, kana faɗa ma jahilan almajiranka, su kuma suna kabbara. A kanka take aiki a karmakallahu. Eh, a kanka take aiki a karmakallahu. Masu yi wa Allah ƙarya ne, masu yi wa annabi ƙarya, masu yi wa addinin Allah ƙarya. Allah bai faɗa ba su ci ya faɗa, annabi bai faɗa ba su ci annabin ya faɗa. To ire-irenka ne Allah sai ya ce alam nuhlikil awwalina, wai su wa'annan maƙaryatan shin ba mu halakar da na bayan su ba, ba mu halakar da na farkon su ba? Thumma nutbi'uhumul akhirina, sannan kuma mu ne kuma mu kuma bi yadda na ƙarshen, ma'ana su ma na ƙarshen su jira lokacin su. Ire-iren ka kenan masu yi ma Allah ƙarya a wannan zamanin, waɗanda su Bukharin sun riga sun yi, Allah ya halakar da su, sai su ire-iren ka. Allah ce kazalika, yadda ka ji haka mun halakar da su Bukhari da Muslim su Tirmizi, sun yi wa Allah ƙarya, Allah ya share labarin su. Allah ya ce kazalika naf'alu bil mujrimina, duk wannan iska mai aikata laifi, Allah ce haka muke masa.